Kuma Izala addini me shuruɗuha, me sharaɗin shiganta? Domin kowane abu yana sharaɗi. In kuma ba addini ba ne, za mu iya ganewa, amma barazana da ake yi akan Jawahirul Ma'ani, Jawahirul Ma'ani larabci ne, gaskiya ne, da larabci aka yi Jawahirul Ma'ani, amma kowa yana da irin language ɗin da yake amfani da shi, na masu luga daban, masu hadisi daban, masu usulu daban, masu waƙa daban. Duk kowa yana da irin ƙa'idarsu, kuma ƙa'idar tana kai. Na sufanci ne ba daidai ba. Sufanci kuma addini ne, addini ne. Domin hadisin Sayyidina Umar bin al-Khattabi ya yi sai nuna maka, shin ɗariƙa addini ne? Addini ne. In akwai wanda ya ce Izala addini ne, ya amsa ya faɗa. Amma ɗariƙa addini ne, addini ne. Domin yana tafiya ne a maƙamul imani, maƙamul imani yake tafiya. Kuma duka ko ina an tambaya. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, bainama nahnu julusun inda Rasulullah. Mutum ya karanta hadisin shurin masaki, amma saboda ba a gaya masa yaya abin yake ba, ya tafi a doron hadisin. Amma bayan doron hadisin, ka dawo ka gani. Istala alaina rajulun shadidi bayadi sayabi, shadidi sawadu shari, la yura alaihi asaru safari, wala ya'rifu minna ahadun, hatta jalasa ila nabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan hadisin ya isa ya nuna maka maratibul imani: islamun, imanun, ihsanun. Shi zai nuna maka. Bayan mutum kaunuhu musliman, in ya so zai iya ƙara aiki da zai zama mumini, in ya so kuma zai tsaya a yadda yake kawai. Tambayar manzo Allah, ai za sallatul maktuba wa halaltul halala wa haramtul harama wa lam azid ala zalika shay'un adkhulul jannata? Qala na'am. In ka so nawafil hairi, shi kuma shine da shi ake ƙara babin imani yake shiga. Nawafil hairi, nawafil hairi kuwa duk ɗan Izala ba wanda yake da wannan tsarin sai wanda ya zo kan wannan kujera. Kuma za a sanar da kai yadda za ka yi ka zamo, ga yadda za ka yi. Buniyar Islami ala khamsin. Duk abin da yake in shari'a ne, gabaki ɗaya abu biyar ne wanda suka bayyana a fili: shahadati Allah ilaha illallah wa anna Muhammadar Rasulullah, iqami salati, ita'i zakati, sawmi Ramadan, hajjul baiti liman istata'a ilayhi sabila. Wannan shi ake kira musulmi. Musulmi ba mumini ba, musulmi ɓangaren sa kenan. Shi kuma babin imani shine babin ɗariƙa. Ya ayyuhal ladzina amanu aminu. Wanda yake son yi imani, bismillah. To shine ai zaka ga salati wa manzo Allah, inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi'i, sai aka gayyaci wa ya ayyuhal ladzina amanu. Amma salati wa manzo Allah so ɗaya ne a rayuwanka yake farilla, dole kai in kana musulmi. Amma in ka yawaita salati wa manzo Allah, to shi kuma yana babin imani ne, babin imani ne. Amma salati ɗaya in kai wa Annabi Muhammadu, an gama.
Amma in ka ƙara salatiyya wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, shi kuma babi ne na imani. Ya ayyuhal ladzina amanu, ya ayyuhal ladzina amanu uzkurullaha zikiran kasira, zikiri mai yawa imani ne. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi, ya ayyuhal ladzina amanu, imani, sallu alaihi wa sallimu taslima. To wannan babin Islam ya cika, babin imani shi kuma akwai shi. Sannan akwai gaba, akwai babul ihsan. Haka Jibril ya tambayi manzo Allah, ya Rasulullahi, ahbirni anil imani. Sai ce al imanu, kaga mun gaya maka me musulunci, an tumina billahi, ka ba da gaskiya ga Allah. Allah ba a ganinsa. Wa mala'ikati, ka ba da gaskiya da mala'ikunsa. Wa rusuli, ka ba da gaskiya da manzanninsa. Mala'iku ba a ganinsu, amma rusulu ana ganinsu. Wa kutubi, ka ba da gaskiya da littattafansa. Da rusulu da kutubu, kana gurin aka naɗa su? Gaibi ne. Wal yawmil akhiri, ka ba da gaskiya da ran tashin kiyama. Ya zo ne ranar, amma shi yana tafiya ne a gaibi. Wancan kuma musulunci ƙuru-ƙuru ne, shahadatu la ilaha illallah wa anna Muhammadar rasulullah, iqamis salati, ita'iz zakati, sawmi Ramadan, wa hajjal baiti liman istata'a ilayhi sabila. Kaga islamun kenan, kuma an gama, an rufe. Wannan ko mataki na biyu shi ake kira ɗariƙa, shi ake kira ɗariƙa. Kaga ashe babun ɗariƙa shine abin da zai nuna maka ga yadda ake yi da tsari guda shida. Da Allah to ai Izala a kawo mana wanne ne suke da wannan. Akwai wanda suka kai masu ɗariƙa yawan salati wa annabi a duk duniya? A faɗa mana. Ko ba komai za mu yi, ya ayyuhal ladzina amanu uzkurullaha zikiran kasira wasabbihuhu bukratan wa asila. Huwa allazi yusalli alaikum wa malaikatuhu liyukhrijakum minan nuri ila zulumati wa kana bil mu'minina rahima. Akwai wanda suka kai mu wannan? Mun yi alfahari da wannan kyauta ce ta Allah wanda Allah ya zaɓe mu daga ciki, saboda haka nuna godiya ne wa Allah. An yi mana. Sannan wasbir nafsaka ma allazina yad'una rabbahum bil gadati wal ashi. Wanda in baka yi ba sai ka rama. Yuriduna wajhahu wala ta'adu aynaka anhum turidu zinatal hayati dunya wala tudi man aghfalna qalbahu, aghfalna qalbahu. Mai rufaffen zuciya, wawu gafilun. Wala tudi man aghfalna qalbahu, kar ka bi wanda mai rufaffen ido, wanda bai damu da yawan istighfari da salati wa manzo Allah da la ilaha illallah ba, sai ya ga dama, gafili ne. Ubangiji ya sake faɗa, wazkur rabbaka fi nafsika tadarruan wa khifatan wa dunal jahri min alqawli bil guduwi wal asali wala takun min al gafilina. Wannan duk Ubangiji yana mana magana zikirin safiya da yammaci. Ba in baka yi ba ka sha ruwa, mu ko ba mu yi ba, mun yi alƙawari wa Ubangiji za mu rama. Wa ufu iza ahadtum. Ya ayyuhal ladzina amanu lima taquluna ma la taf'aluna. Kabura maqtan inda Allahi an taqulu ma la taf'aluna. Da Allah, Izala a wani gida ta fito? A wani gida ta fito a cikin addini? A wani gida ta fito? Me sharaɗinta? Shi kuma ƙa'idan Allah, kowane abu yana sa ma ga yadda za a yi, ga yadda za a yi, ga yadda za a yi, har gunda ka bayyana.
Izala shekaranta 42 ko da uku. Wanda bai izala ba ɗan wuta ne? Shekara dubu da ɗari nawa yan wuta ne? Saboda haka yanzu ne musulunci ya zo Najeriya. Tadin da suke yi suna ganin kaman ba a san abin da ke ba ne. Izala cuwa-cuwa ne. Amma amsan, ka taɓa ganin malamin ɗariƙa ya kori mutum, ya ƙwaci carbinsa, ya kore shi, ka bar ƙungiyin kenan? Izala ne, izala ne. Banda izala akwai wanda yake banda izala ɗariƙa tana yin haka? Idan ka saba ƙa'idan da ka saba, za ka gan shi a rubuce ne, ka gane yana da usulu, yana da usulu a rubuce, a fiƙahance ga yadda abin zai kasance. Man taraka shar, yanzu na zo zan ce zan shiga izala, wani ya zan yi shiga? Amma na ce zan karɓi dariƙa, za ce fara ne kawai. To izala ta ina ake fara shiganta? Kaga wannan ya kamata mutum ya dinga ganewa. Amma an ci mutane da buguzun, ana ganin wai wannan shine addini, har aka raina kowa, aka raina kowa, banda zagi da tsinuwa, zagi, tsinuwa, zagi, tsinuwa, zagi. Wannan shine. To wa'inda ba su kai mu ba a shekaru, ana wasa da hankalinsu. Mu a gabanmu aka kafa izala, a gabanmu aka kafa izala, a nan garin aka kafa izala. Izala ta kasu kashi-kashi ne. Izala ba kala ɗaya ba ne. Izalan Jos daban, izalan Kaduna daban, izalan Kano daban. Shi yasa mu muka fi su sanin ko me ake kira izala, saboda abin da ya faru mu a wajen a nan garin ba ko ina ba. Duk abubuwan da yake faruwa na izala, ba abin da ba a gaban mu aka yi ba. Mun gode wa Allah, mun sani, mun sani. Kuma duk abin da muka faɗa, ba wallahi tallahi abin da za mu yi ƙagi don a burge wani ko don a cutar da wani. A'a, abin ya faru. Amma mutum yana so ya tambaya me aka yi. An yi wa'azi akan Saddam Hussein a masallacin 'yan taya. Duk wanda yake son Saddam Hussein, matarsa ta su kusa ki uku. An yi akan biredi, an yi akan kaza, an haba. Izala da duk wanda zai tafi makaranta, in zai tafi jami'ar Madina, to sharadi izala za ta kure shi, saboda ka'idan izalan Jos, duk wanda karatunsa ya wuce haya islam, wannan haya islam, to haramun ne. An yi wannan zamani. Daga nan za ka fara, an naɗa maka gele kenan, rantsar da kai, ka fara wa'azi. An yi aure a Angoro kwanan mutuwa. Sharaɗin auren, in yaron ba zai tafi Madina ba, amma zai tafi Madina, auren ya mutu. To 'yan Madina da suka fara dawowa, wanda duk suka dawo abokananmu ne, wanda suke samanmu mutane kwata-kwata ba su wuce mutane biyar ba.
Ko mu ce mutane 10, amma duk sa'o'in karatunmu ne wanda suka fara zuwa Madina, aka fara yin daura har aka tafi aka ƙaƙƙaru. Yawanci classmate ɗin sai bayan mu me ba mu sani ba. Abin da nake faɗa, duk wanda ya je abin da ake bashi, in yana da haske yana da zalaƙa, to za a bashi contract. Wanda contract da za a bashi, in ya zo shi kuma shi ne zai gina abin da zai gina. Wanda aka fara yin nasa yana a Nasarawa yake, kuma Bayarabe ne. Shi ya fara kawo kuɗi daga kansa, dalilin ɓangaren da su wanda suka makale ma a wanda suke nan garin su Malam Abdurrahman, wanda ya zo daga shi kuma Sha Abdallah, shi an tura shi Jama'atu Nasril Islam. Malam, duk abun da ake mun sani, in na garin ku ba ku sani ba, to na mun sani. To wanda suka zo daga nan ne sai aka bambanta kiran Izala sak daban, Izala mai yar kasuwa daban. Su wancan suna ci ne a wajen masu yankan farce, tallan yalo da sauransu da komi da komi, duk 'yan ƙauye. To a Izalan Jos take, duk 'yan ƙauye su ba sa samun darat kuɗi daga waje. Kuma dalilin kuɗin da aka nema za a samu kenan, wanda akan wannan yaƙi ya rincaɓe tsakanin Saddam Hussein da wancan ƙasan da Kuwait. Wanda dalilin ne sa kenan aka ce duk wanda ya bi Saddam Hussein kafiri ne. Wainan abubuwa yaya? In ba ku san tarihi ba, ku zo ku ga Garba gwamnan banki, Garba Abdulkadir, gwamnan banki, ku ga a 1991 Izala tana shekara 10, lokacin da Izala ta samu faction kenan. A ga me aka yi tsakanin Sambo Rigacikun da Sama'il Idris. In an ce uwa ka ubanka ɗaya kenan, an ƙasar ɗin kuma duk yana hannayenmu. An yi zama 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 zama. Shin Izala addini ne? Izala addini ne? In addini ne, yaya abin yake? In kuma kamfani ne, shikenan, muna tare, mun yadda kamfani ne. Amma ka taɓa ganin wani malami a Izala wanda yake malami ne, malami a Izala wanda yake malami ne, matukan ba zai zagi uban wannan kai tsaye ba, ya ci mutuncin wannan kai tsaye, a ce ya samu promotion? Babu shi malamin, babu.